Na'am. Ingantaccen hadisi daga Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da shi da Ma'azu suna kan abun hawa. Ma'azu yana bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya Ma'azu." Sai Ma'azu ya amsa ya ce, "Labbaika was'adaika ya Rasulallah." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ya ce, "Ya Ma'azu." Sai Ma'azu ya ce, "Labbaika was'adaika ya Rasulallah." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ya ce, "Ya ma'adaika ya Rasulallah." Har sai da aka yi haka sau uku. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ma min abdin, ba wani bawa, ya shahadu an la ilaha illallah, da zai shaida cewa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ya shaida cewa Annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzansa ne, hatta a illa haramahu Allahu ala nar, har sai Allah ya haramta wa wannan bawa shiga wuta." Faƙala Mu'azu, sai Mu'azu ya ce, "Ya Rasulallah, afala ukabbiru biha fa yubshiru? Shin ba zan ba wa mutane labari akan haka ba, su yi farin ciki, a yi musu bishara?" Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Izan ya takallu, idan har aka sanar da su akan haka, za a sagarta wasu daga ciki." Fa akbiru biha Ma'azu inda mutihi. Ma'azu ya ba da wannan labari ne a lokacin da ya zo gargarar mutuwa, ta asiman, saboda tsoron azabar ɓoye ilimi. Allah ka yi mana muwafaƙa, ka tabbatar da imaninmu a zukatanmu, alfarmar Annabi da Alƙur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.